Labaran. Watanni bayan umarnin gwamnatin Najeriya na shigo da kayayyakin abinci don yaƙar yunwa, al'ummar ƙasar na ci gaba da galabaita ba tare da shigowar abincin ba. Akalla mutane 60 ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da su a Sudan bayan fashewar wata madatsar ruwa. Mahukuntan Faransa sun ci gaba da tsare ma'asasin manhajar Telegram Pavel Durov kan zargin shi da baiwa masu laifi damar gudanar da hada-hada. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Duk da matakin gwamnatin Najeriya na umarnin fara shigo da wasu nau'ikan kayayyakin abinci ba tare da haraji ba na tsawon kwanaki 150 da nufin sauƙaƙa yunwa da tsadar rayuwar da ta addabi jama'ar ƙasar, har yanzu al'umma ba su gani a ƙasa ba, lamarin da ya sanya 'yan fafutuka fara ƙorafe-ƙorafe game da jinkirin da aka samu na tsawon watanni tun bayan wannan umarni daga shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu. Comrade Ishaq Jafar Dalhat guda ne cikin masu fafutuka a Najeriya, ya kuma yi mana tsokaci akan wannan jinkiri.
Ce gwamnati ta iya cimma nasarar shigowa da abincin a lokacin da ta ayyana, za ki ga cewa na cikin ƙasa, na ciki wanda ake da shi a cikin ƙasa, za a fara samun sassaucin sa, domin abincin zai wadata ne ga na wanda aka shigo da shi, ga kuma na cikin gida wanda kake da shi. Amma yanzu a gabar da ake babu na cikin gidan, kullum baya yake koma, na can wajen da ake tunanin za a kawo shi ma ba a samu an kawo shi ba. Wanda ake tunanin za a noma, noman nema take ta gagara, al'umma ba sa iya zuwa su je su yi noman. Wasu gonakin ma sun fita daga hannun 'yan ƙasa sun koma hannun 'yan fashin daji. Kaga gonakin sun riga sun fi ƙarfin su. To dole gwamnati sai ta tashi da gaske ta yi abin da ta tabbatar cewa zai fitar da talakan ƙasar nan daga halin da ake ciki, domin kullum daɗa shiga dawa ake ciki. Kada a riƙa yin zance a baki a ƙara koma gidan jiya.
Kalaman Comrade Ishaq Jafar Dalhat. Rundunar sojin sama Najeriya ta sanar da nasarar kisan tarin 'yan ta'adda a wasu har-hare da ta kai maɓoyarsa a jihohin Zamfara da Kaduna cikin makon da ya gabata. Sanar da rundunar ta fitar ɗauke da sa hannun kakakinta Edward Gavet a jiya Lahadi ta kuma bayyana yadda ta lalata wasu mahaƙun mai 25 da aka gina ba bisa ƙa'ida ba a jihohin Imo da Rivers, duk dai a ƙarƙashin sumaman da dakarun nata suka kai. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce zai ci gaba da biyayya ga dokokin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya shimfiɗa tare da samar da daidaito tsakanin ɗaiɗaikun 'yan ƙasar ta fuskar doka. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima na faɗin hakan ne a lokacin da yake wakiltar shugaban a taron lauyoyin ƙasar a birnin Lagos. Yana wannan batu a lokacin da ake rahotanni, wato lokacin da rahotanni ke tabbatar da kama wani ɗan jarida a ƙasar. Barista Au Haji masanin doka ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci kan wannan lamari.
Idan muka kalli tuna rule of law, shine abin da muke kira da equality before the law, wato daidaito ta fuskacin doka. To kundin tsarin mulki na Najeriya, in ka kalli ƙarƙashin chapter na 4, musamman sashi na 38 da 9 zuwa sashi na 40 zuwa 41, wanda ya kalli haƙoƙi da kuma daidaito tsakankanin 'yan ƙasa da kuma bin ka'ida na ainihin doka a dukkanin wani mataki da za a ɗauka. Ba ma ganin akwai abin da ake kira da wannan equality before the law din. Domin me? Harkan protest da ya faru kusa-kusa kusa-kusa, akwai harkan protest da ya faru, mun ga yadda aka yi mu'amala da masu zanga-zanga din. Ita kanta harkan siyan wannan jet na shugaban kasa, akwai ka'idoji da kundin tsarin mulki ya ajiye kafin a ce yanzu an yi amfani da ai public funds ne. To wannan har yanzu maganganun nan kawai abin da muka saba ji ne. Za mu iya canja ra'ayi ne idan muka ga yanzu a aikace zama babu bambanci tsakanin Mr. A da Mr. B, duk wanda ya yi doka ne take aiki a kansa.
Kalaman Barista Haji. Ministan tsaron Burkina Faso Muhammadu Sana ya sha alwashin mayar da martani mai tsauri kan 'yan awarin da suka kaddamar da harin baya-bayan nan da ya halaka sojoji da fararen hular ƙasar sama da 200. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Baya ga ministan tsaron, ministan yada labarai na ƙasar Rimtalba Jean Emmanuel ya ce wannan hari ya yi muni kuma akwai tsantsar mugunta da rashin tausayi a cikinsa, don haka ya zama wajibi gwamnati ta mayar da martani mai zafi. Harin wanda ya ritsa da mata, ƙananan yara da kuma tsaffi na zaman guda daga cikin hare-hare mafiya muni da ƙasar ta gani a baya-bayan nan. Wasu ganau sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa har yanzu akwai tarin mutane da ba a gansu ba kuma ba a ga gawarsu ba. Baya ga waɗanda suka rasa Rayukansu, akwai wasu da dama da suka gamu da munanan raunuka da har yanzu suke karɓar kulawar likitoci a asibitin Kaya na yankin, wanda ya cika makil da masu buƙatar agajin gaggawa. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, sai dai mahukuntan ƙasar sun alakanta shi da 'yan tawayen Abzinawa da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida.
Ƙungiyar 'yan tawayen Abzinawan Mali ta Tuareg ta ce hare-haren da sojin ƙasar suka kai da jirage marasa matuƙa ya halaka mutane 21, ciki har da ƙananan yara 11. Sanar da 'yan tawayen suka fitar ta ce sojin na Mali sun kai harin ne ƙauyen Tianzotin na arewacin ƙasar, gab da yankin da aka yi wa dakarun gwamnatin ƙasar asarar ɗaruruwan sojoji a watan jiya. Mahukuntan Togo sun fara kamen ɓata garin da ke da hannu a garkuwa da fitaccen ɗan fafutukar ƙasar, wato ɗan fafutukar ƙasar, wato ɗan fafutukar Benin Stephen Amasu, inda tuna aka kame mutum biyu da ake tuhuma, baya ga ƙarin wasu mutum biyu da ake nema ruwa a jallo. Sashen shigar da ƙara na Togo da kansa ya bayar da sunayen mutane huɗu don kama su a jiya Lahadi, kwanaki bayan sace ɗan fafutukar. Akalla mutane 60 ne suka mutu sakamakon fashewar dam a gabashin Sudan biyu bayan mamakon ruwan sama da ya sauka a yankin. Ibtila'i na baya-bayan nan da ya afka wa ƙasar da ke fama da yunwa sakamakon yaƙin basasa da ta fada ciki sama da shekara guda. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Kafafen yaɗa labaran Sudan sun ruwaito cewa mutane da dama sun ɓace sakamakon fashewar madatsar ruwan Arbat, wadda ta kasance inda al'ummar jihar Port Sudan ke samun ruwan sha, lamarin da ya haddasa mummunar ambaliya. Ambaliyar ta lalata gidaje tare da share ababen hawa, kana ta tilasta wa jama'a arcewa zuwa tudun mun tsira, kamar yadda wani ganau ya bayyana. Ruwan sama mai ƙarfi da ambaliya a Sudan a bazara sun riga sun shafi akalla mutane 317,000 tare da kashe mutane 39, a cewar ofishin hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Mazauna yankin sun ce a cikin daren Asabar ne madatsar ruwan ta fashe sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka yi, kuma samun bayanai ya kasance da wahala duba da rashin kyawun layukan sadarwa. Wannan lamari na barazanar ta'azzarar cutar kwalara da ta ɓulla a ƙasar da ke fama da yaƙin da ya ɓarke tun a watan Afrilun shekarar 2023.
Dai lokacin da babban zaɓen Algeria na ranar 7 ga watan Satumba ke ci gaba da karatowa, masu tsokaci kan lamarin siyasar Afirka sun fara tsoma albarkacin bakinsu kan yadda hukumar zaɓen ƙasar ta gaza bayar da cikakkiyar dama ga tarin jam'iyyu da nufin tabbatar da cikakkiyar demokradiyya. Masu kada ƙuri'a miliyan 24 ne za su zaɓi 'yan takara uku cal da hukumar zaɓe ta bayyana sunayensu a matsayin halastattu, kuma dukkaninsu biyan makusanta ne ga shugaba Abdulmajid Tebboune, baya ga shi kansa da yake neman sabon wa'adin mulkin ƙasar. Shugaba Kais Sa'id na Tunisia ya sanar da garan bawul ga majalisar ministocinsa, wanda ya shafi ministoci akalla 19, ciki har da na tsaro da tattalin arziki da kuma harkokin wajen ƙasar, gabanin zaɓen ƙasar da ke tafi a ranar 6 ga watan Oktoba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a cikin mako mai zuwa kashin farko na allurar rigakafin cutar ƙyandar biri akalla 10,000 za su isa nahiyar Afirka, yankin da a baya-bayan na aka samu ɓallar sabon nau'in ƙwayar cutar wadda ta shafe gwamman shekaru mutane na harbuwa da ita. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Masana kiwon lafiya na cewa jinkirin da ake samu wajen isar allurar rigakafin cutar kyandar biran, wadda a yanzu haka ƙasashe sama da 70 da ke wajen Afirka ke da ita, na nuna cewa darasin da aka koya a lokacin da aka samu bullar annobar corona game da rashin daidaito a tsarin kula da lafiya na duniya bai samar da sauyin da ake buƙata ba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a cikin watan nan za a fara shirye-shiryen rarrabawa ƙasashe matalauta allurar rigakafin a hukumance. Matakin da ta ce ya kamata a ce an ɗauka cikin shekarun da suka gabata. A ranar 14 ga watan Agustan nan Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana dokar ta ɓaca kan cutar ƙyandar birin bayan bullar sabon nau'in ƙwayar halittar cutar da ake kira da suna Clade IB, wacce ta fara yaɗuwa daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo zuwa wasu ƙasashen Afirka da ke makotaka da ita.
Wasu mambobin jam'iyyar adawa a Uganda ta FDC 36 ne yanzu haka ke fuskantar tuhuma kan hannu a ayyukan ta'addanci, inda suke shirin bayyana gaban kotun ƙasar kowane lokaci a yau Litinin.
Wani hari da aka danganta da reshen ƙungiyar mayaƙan ALB ya halaka aƙalla mutum 39 a kudu maso yammacin Pakistan. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Harin wanda gwamman mayaka suka kai da sanyin safiyar wannan Litinin, tuni ƙungiyar 'yan gwagwarmayar kwato 'yancin Baluchistan ILB ta yi ikirarin kai shi. An kai hari ne a ƙauyuka uku na lardin Baluchistan wanda ya yi ƙaurin suna a rikicin ƙabilanci da ɓangaranci, inda jami'an tsaro ke fafatawa da ƙungiyoyin tsageru. Kakakin lardin Baluchistan, Shahid Rind, ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa harin wanda tsararre ne ya laƙume rayukan mutum 39. Ta cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ILB ta ce harin wanda aka ƙaddamar kan manyan hanyoyin da suka haɗe Baluchistan da sauran sassan ƙasar ya hari jami'an tsaron Pakistan ne zalla. Gabanin kai farmakin, sai da ƙungiyar masu gwagwarmaya da makamai ta shawarci mazauna ƙauyukan da su ƙaurace ma waɗannan hanyoyin. Firaministan Pakistan Shahbaz Sharif ta hannun ofishinsa ya bayyana matuƙar kaduwa da abin da ya kira harin ta'addanci tare da yin alawade da shi.
Iran ta yi iƙirarin cewa makwabciyarta Isra'ila ta rasa iko da karfafin fada a jin da take tunanin tana da shi a Gabas ta Tsakiya bayan hare-haren da Hezbollah ta kai mata a baya-bayan nan. Ministan tsaron Isra'ila ya sake nanata kiransa na ganin an baiwa Yahudawa cikakkiyar damar iya gudanar da ibadunsu a masallacin Baitul Maqdis, kiran da ya game da kakkausar suka daga bangarori daban-daban, musamman ganin yadda ake ci gaba da tattaunawar fatan shawo kan yaƙin watanni 10 da aka shafe ana gwabzawa tsakanin Isra'ilan da Hamas. 'Yan sandan Faransa na ci gaba da tsare mai dandalin Telegram Pavel Durov, wanda ake zarginsa da sahalewa masu aikata laifuka daban-daban amfani da manhajar tasa. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da yammacin Asabar ne jami'an tsaron Faransa suka kama attajiri Pavel Durov a filin jiragen sama na Bourget da ke wajen birnin Paris, jim kaɗan bayan isarsa daga Baku na Azerbaijan. Alkali da ke jagorantar bincike ya tsawaita tsare Durov mai shekaru 39 zuwa fiye da yammacin Ladi. Amma dole ne a mutunta wa'adin sa'o'i 96 da doka ta bada damar tsare wanda ake zargi wajen sallama ko gurfanarwa gaban kuliya. Rasha ta zargi Faransa da kin bada haɗin kai a bincike da ake wa Durov, wanda mujallar Forbes ta kiyasta dukiyarsa ta kai dala biliyan 15 da rabi, yayin da hamshakin attajiri Elon Musk ya buƙaci ma a sallame shi. Pavel Durov ɗan asalin ƙasar Rasha ne, amma yana riƙe da fasfo ɗin Faransa da wasu ƙasashe. Ofishin Faransa da ke kare cin zarafin ƙananan yara ne ya bayar da sammacin kame Durov a wani bincike kan zargin Telegram ɗin da sauƙaƙa ayyukan masu zamba da safarar muggan ƙwayoyi da cin zarafi da kuma ayyukan ta'addanci. Ana zargin Durov da kasa ɗaukar matakin hana amfani da dandalinsa ga masu aika-aika, zargin da ya sha musantawa.
Rasha ta sanar da harba makamai masu linzami akalla 200 tare da kaddamar da hare-hare da jirage marasa matuƙa kan makwabciyarta Ukraine, wanda ya halaka mutane biyar. A ci gaba da lalubo hanyar warware rikicin siyasar Faransa wadda ta hana samun firaminista tun bayan zaɓen da aka yi a ƙasar. A yau shugaba Emmanuel Macron ya gana da shugabar 'yan adawa Marine Le Pen da zimmar faɗaɗa ƙawancen da za ta kawo tsaikon da aka samu. Abdurrahman Gambo Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Le Pen, wadda ta yi takarar neman shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar National Rally har sau uku, ta buƙaci ganawar da zumar shirya wani zama na musamman a majalisar dokoki wanda zai baiwa mambobin majalisar damar gaggauta rusa duk wata sabuwar gwamnati a wata ƙuri'ar yankar ƙauna. Le Pen ta ce ba ta son a ɗauki tsawon wata guda ana fafutukar naɗa Prime Minister, abinda ta bayyana a matsayin wata manufa mai cike da guba da zai zama bala'i ga Faransawa. Zaben gaggawa da shugaban Macron ya kira ya gaza kuɓutar da Faransa daga matsalar nan ta gaza samun jam'iyya guda mafi rinjayen da ake buƙata a majalisar dokokin ƙasar, bayan tasa jam'iyyar cikin kankanin rinjaye ta yi ta mulki tun shekarar 2022. A lokacin jam'iyyun dai babu wadda ke da mambobi 289 da ake buƙata a majalisar mai kujeru 577. Tun bayan kammala zaɓen gaggawar a watan jiya, 'yan gurguzu da suka fi yawan mambobi a majalisar suka yi ta matsin lambar ganin an naɗa ɗaya daga cikinsu a matsayin prime minister, inda har suka gabatar da Lucie Castets mai shekaru 37 kuma masaniyar tattalin arziki domin naɗa ta.
Shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewa ya jagoranci kaddamar da wani sabon makamin kai harin kunar bakin wake da ƙasar ta kera a baya-bayan nan.